Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai farin jini, wato Mata Ginshiƙin Al'umma, inda muke shigo da mata masana domin yin fashin baƙi akan abin da ya shafi addini, zamantakewa, haɗa da soyayya. Idan ke mace ce kuma kina da sha'awar shigowa cikin wannan shiri domin ba da gudunmuwarki, ƙofar tamu a buɗe take. Ki tuntuɓe mu kai tsaye ta handles ɗinmu na Shahidanmu TV. Ku kasance tare da ni Zainab Abdullahi da kuma Malama Zara'u Muhammad Ibrahim, inda za mu tattauna akan maudu'i mai taken shin yin hijabi alama ce ta tsarki kawai ko kuma akwai wani darasi da hikima da ya ƙunsa. Malama Zara'u, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanku da shigowa.
Barka.
Yau maudu'in namu zai yi duba akan abin da ya shafi hijabi, inda za mu yi duba shin cewa hijabi alama ce ta tsarki kawai ko kuma akwai darasin da ya ƙunsa. Zan so ki fara cewa wani abu kafin in ɗora akan abin da za ki ce.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabi wa ala zurriyyati wa ala ali baiti. In kamar yadda kika faɗa, maudu'in shine shin hijabi alama ne na tsarki ko kuma akwai wani hikimomi da ya ƙunsa. So shi hijabi ba alama ba ne kawai na tsarki. Akwai hikimomi da yawa da Allah ya ɓoye a cikin shi, wanda za mu yi magana akan abu ɗaya zuwa biyar da insha Allah. So abu na farko, hijabi alama ne na tsarki da kuma biyayya ma umarnin Allah Duk wanda aka ga ya sa hijabi, ya sa ne a bisa biyayya da umarnin Allah.
Subhanahu wa ta'ala.
Kamar yadda muka ji a cikin Suratul Ahzab, Allah yake faɗa ma manzo cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. So za mu ga cewa umarni ne wanda Allah ya ba ma manzo akan ya ja hankalin matan shi da makusantan shi da kuma matan muminai. So duk macen da aka ga ta sa hijabi, a tashin farko ta bi umarni ne na ubangijinta, wanda iya wannan muka tsaya ma za mu iya cewa akwai baka da hurumin ka ce don me Allah ya ce kai wani abu, tunda ba kai ke da iko da kanka ba. So abu na biyu kuma za mu iya cewa hijabi kariya ne daga fitina da kuma zalunci. Shi hijabi yana ba mace kariya daga kallon banza, daga cin mutunci da abin da ya shafi haka. So in mutum ya zama na ya suturta kanshi, ya ba mu kanshi mutunci ne da kanshi, wanda za mu ga cewa kamar mafi yawan abubuwa da muka samu na fasadi da cin zarafin mata da ake samu ya samo asali ne daga sauka daga sa hijabi da muke yi. Muna ganin wayewa ne, bayyanar da tsaraici, wanda hakan yana kawo cin zarafi da cin mutunci wanda mata da yawa a yau suke fama da shi. Wanda da na ɗaya ga saɓa ma Allah, na biyu ga kuma abin da ke biyo bayan saɓa ma Allah ɗin, wanda yana shafan ka kai ma ɗin kai tsaye. Ba kamar wacce ta sa hijabi ba, hatta a cikin al'umma kallon da ake ma mai hijabi daban da wacce ta ajiye hijabi. So ina ganin akwai hikimomi, wannan kenan na biyu. Sannan kuma akwai abin da za mu iya cewa hijabi yana tabbatar da adalci da daidaito a tsakanin mata. Abin da nake nufi da haka shine kaman idan ya zamana kowace mace ta suturta kanta, zai zamana akwai adalci ta fuskan za a nema mace ne ba akan adonta ba, za a neme ta ne akan kyakkyawan ɗabi'unta, wanda a zamantakewa ma yana taimakawa. Idan ya zamana criteria ɗin da ake neman aure ba akan kwalliya da ado ba ne, kenan wacce ita ba ta da shi, ita ba za a dube ta ba kenan. Ko kuma a'a, wanda shi bai da kuɗin da zai sa mai tsada ko ya yi kwalliyan da ake so irin na zamani da sauransu, kenan shi ba za a mai adalci ba kenan a cikin al'umma. Amma idan ya zama na dukkan mu mun suturta kanmu, Kowanne yanzu abin da zai sa wata tafi wata shine kyawawan ɗabi'u. Abin da za a duba, wanda wannan kowannen mu idan ya so zai iya zama mutumin kirki. Sannan in ka so ka ƙi zama mutumin kirki, wannan zaɓin ka ne akan kanka. Sai ya zamana na kirki sun ja ra'ayin na kirki, waɗanda ba na kirki ba. Amma in ya zamana an yada hijabi, an zo ana magana ne akan ado da bayyana kwalliya, so kin ga an samu rashin daidaito a nan a tsakanin mata. Wata tana da shi, wata ba ta da shi.
Haka ne.
So wanda ba ta da shi, kin ga kamar ita ba a kyauta mata ba kenan. Wanda shi kuma kuɗi, ko in ce irin wannan, shi kuma wannan Allah yana ba wanda ya ga dama ne, ya ba ma wanda ya ga dama kuɗi, wanda ya ga dama kuma ya bar shi bayi da kuɗin. So idan ya zama na duk muna cikin hijabi ne gaba ɗayan mu, adonka ka taƙaita shi ne ma iya wa'inda ya zama muharramanka, kamar yadda Qur'ani ya yi umarni cewa ba a yadda ka bayyana kwalliyanka ba sai ga wa'inda su ne muharramanka. So zai zama na an yi daidaito, an tsayar da adalci. So zai zama na yana ɗaya daga cikin hikima na Ubangijinmu da ya halasta mana sa hijabi ɗin, suturta kanmu. Zai zama na an tsaida da adalci a tsakanin kowace mace, ana kallon ta ne a cikin hijabi, sai dai in kai ne, in kai muharraminta ne kaɗai zaka iya cewa ga yanda take. Ba wani wanda yake da hurumin faɗan wani abu a kanta matuƙar ba muharraminta ba ne. So abu na uku kenan wanda nake gani.
To Malama Zara'u, kafin ki ci gaba, bari in ce abu ɗaya zuwa biyu daga cikin hikimomin da hijabi ya ƙunsa. Kamar yadda kika faɗa cewa shi hijabi umarni ne na Allah Subhanahu wata'ala, hijabi ba ra'ayi ba ne, haka zalika hijabi ba ganin dama ba ne. Kuma duk abin da Allah Subhanahu wata'ala ya yi umarni da a yi shi, to tabbas yana ƙunshe da hikimomi a cikinsa. Sai dai a ce ma kaɗan taɓa wasu daga cikin hikimomin da ya ƙunsa. Kamar yadda ya zo daga Imam Ali alaihi salam, inda yake cewa hijabi garkuwar mata ne. Sannan mafi girman mutuncin mace ita ce wacce ta kiyaye kanta. Idan muka yi duba da wannan hadisi, za mu ga cewa Imam Ali alaihi salam yana magana akan cewa suturta jiki. In aka ce hijabi, ba ana nufin ya kyalle ba ne kawai ba, ana nufin ka saka abin da zai katange ka daga mutanen da suka kasance ba muharramanka ba. Haka zalika akwai wani hadisi wanda ya zo daga Imam Jafar As-Sadiq alaihi salam shi ma, inda yake cewa mafi kusancin mace ga Allah Subhanahu wata'ala shine lokacin da take cikin gidanta kuma take kiyaye kanta. Idan muka yi duba da wannan hadisi na Imam Jafar As-Sadiq, yana nuna mana cewa shi hijabi ba fa lallai sai in zaka fita ne zaka sa hijabi ba. Idan muka yi duba da cikin gidajenmu, za mu ga hattana matan aure akwai waɗanda suke kasancewa ba muharramanka ba. Misali, in ya zama na gida ba ku kaɗai ba ne, ko ana haya ne, ko kuma akwai waɗanda suke shigowa cikin gidan. To kin ga dole zaka suturta jikinka, zaka saka hijabi ma waɗannan mazan waɗanda ba muharramanka ba. Haka zalika ke ma mace, ko da baki aure ba, a cikin gidanku akwai waɗanda, ko da ku a 'yan uwanki ne, akwai waɗanda ba muharramanka ba, kuma dole ka suturta hijabi. Akwai wani abu da nake son ɗan ja hankalin mu akai wanda yawancin iyaye mata suke yin kuskure akai. Za ki ga iyayenmu mata wasu abokanan 'ya'yansu, musamman abokanan 'ya'yansu maza, waɗanda suke zuwa wurin 'ya'yansu maza a cikin gidajensu. To yawancin iyayenmu mata sukan yi wannan kuskuren cewa ai tunda abokanan 'ya'yanmu maza ne, babu buƙatar mu sa musu hijabi. In kika lura, za ki ga yawanci yana faruwa irin haka. Za su shigo, abokanan 'ya'yansu maza za su shigo, ce a cewar su sun ɗauke su a matsayin 'ya'yansu, wanda ba kuma hakan ba hujja ba ne. Kuskure ne mai girman gaske wanda iyaye suke aikatawa. Kuma shi hijabi tarbiyya ne daga iyaye. Idan har ya zama na uwa tana irin haka, to me ake expecting daga 'ya'yanta? Kin ga misali, kila in da 'yar tana saka hijabin idan abokan suka zo, to daga lokacin da ta ga mahaifiyarta ta daina sawa, za ta ce to ai kila ba wani abu ba ne, ni ma bari in daina sawa. To kin ga daga nan me lalacewar tarbiyya zai tashi. To wannan kuskure ne babba waɗanda wasu daga cikin iyayenmu na gida suke aikata shi.
Yau kaman matsalan da ake samu na abin da kika faɗa na cewa ana samun wasu sun ɗau hijabi kamar abu ne wanda dole ma sai in zaka fita ne. Kamar rashin fahimtar ma haƙiƙanin me hijabin, me dalilin sa hijabin, kuma suwa ake samun hijabin.
Kamar a cikin Suratun Nur, aya ina ganin 31, akwai inda Allah ya saukar ma manzo cewa ya gaya ma matan mu'minai: "Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha." So a dai zuwa har ƙarshen ayan, Allah ya lissafo mutanen da Allah ya halasta maka su ganka babu hijabi da wa'inda ba a amince su ganka babu hijabi ba. So akwai "Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw.